الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا 30 ga watan Rabi'ul Thani. Ok, ɗaya ga wata? Ok, to yau muna ɗaya ga watan Jumada Ula kenan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda ya dace da 25 ga watan 11 miladiyya 2022. Mun haɗu da 'yan uwa masu girma don gabatar da takaitacciyar nasiha wanda muke fatan insha Allah ta'ala mu tattauna a cikin ta game da wato muhimmancin kyakkyawar aƙida. Muhimmancin kyakkyawar aƙida. Idan muna magana game da aƙida, muna magana game da tauhidi. Muna magana game da tauhidi. Muna magana game da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Muna magana ne game da bautan Allah ɗaya. Muna magana ne game da imani da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin wanda shi ya halicce mu, a matsayin wanda shi ne wanda yake mamallakin mu, a matsayin wanda yake mai juya al'amarin rayuwar baki ɗaya. Idan muna magana game da aƙida, muna magana ne game da mutum ya dinga ji a ransa cewa babu wanda ya cancanci ibada, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sallarka, yankanka, alwashinka, addu'arka, neman tsari, neman agaji, neman biyan buƙata, neman kariya da ire-irensu, duka dinga ji a ranka cewa babu wanda ya cancanta ka nema a wurinsa in ba Allah ba. Idan muna maganar aƙida ko tauhidi ingantacciya, muna magana ne game da imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da suka tabbata da kuma siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai imani da wa'annan sunaye, kai imani da abin da wa'annan sunaye suke nuni a kai. Siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar da su kamar yadda suka zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sawa'un wa'annan sifofi sifofi ne wanda suke zatiya, kamar a ce fuskar Allah, hannun Allah da ire-irensu, ko sifofi ne waɗanda suke fi'iliya, kamar a ce Allah yana magana, Allah yana fushi da masu sabo, Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya a dukkan dare ya biya bukatun masu neman bukatu, ko sifofi ne wanda suke sifofi ma'anawiyya ba fi'iliya ba, kamar a ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne. Duk waɗannan al'amura baki ɗaya sun shiga cikin tauhidi da muke magana a kansa. To amma a duka nau'ukan tauhidi da muke da su guda uku, akwai at-tauhidul uluhiyya. Abinda ake nufi da shi, a kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Sai zanto a rayuwa ba wanda kake bauta in ba Allah ba. Ba wanda kake bauta idan ba Allah ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yake faɗi a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace lalle sallata da yanke yanke da nake yi, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, da rayuwata baki ɗaya, wa mahyaya.
Ta lillahi rabbil alamin, ina yin su ne dan Allah ubangijin halittu. Sai ya zamto duk wata ibada da za ka yi a rayuwarka, ka yi ta kana mai neman lada a wurin Allah, kuma kana mai neman yardar Allah kadai da wannan ibada, ba wani makaruhi daga cikin bayi ba. Ka haramta wa kanka riya. Ma'anar riya, yi ba dan Allah ba. Ka aikata wani abin da yake ibada ne da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta maka, amma kash sai ya zanto kana aikata wannan ibada kuma ba dan Allah ya gani ba, dan ka wasu su gani, dan ka burge wasu, dan ka faranta musu, ka yarda da su su ji daɗi. To wannan shine riya, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa man kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah salin alim, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki na ƙwarai. Duk wanda yake fatan ya mutu ya haɗu da Allah lafiya lafiya ba matsala, Allah ya ce falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki na ƙwarai. Sai ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya yarda ya yi shirka da ibadar ubangijinsa da wani. Ma'ana, kada wata ibada daga cikin ibadoji wanda yake ta Allah ne a ce yau ka yi ta kana so wani ya gani, ko kana so ka burge wani, ko kana so ka sami yardan wani. Misali, sallah ce, sai kake sallah domin wane ya ga sallah ya ji daɗi, ba Allah ba. Sai kake sallah dan ka burge wani ko dan a yabe ka, ce kai wani masha Allah akwai yawan sallah. Ko azumi ne kake yi wanda ya kamata ka yi shi dan Allah, ka nemi sakamako a wurin Allah, sai kake yin shi domin a ce kai masha Allah wani kam akwai ƙoƙarin azumi. So kake mutane su ta yabanka, su ji su gani. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yayi dan a gani, duk wanda yayi dan a gani, wato yana wata ibada dan ya burge mutane su gani su yabe shi ko ina a yi ta maganarsa a duniya, ya ce a Allahu bihi, ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai kira al'umma kowa ya gan shi. Bayan an gan shi Allah ya tozarta shi, Allah ya wulaƙanta shi. Shi kun ga wane eh, kun ga wane eh, wane yayi sallah, a wane yayi azumi, a wane yayi sadaka, wane yayi kaza, ya gina gidajen marayu, eh kun gan shi ne yayi, amma ba dan ni yayi ba. Yayi ne dan a ce masa malami, ko yayi ne dan a ce masa mai sadaka, ko yayi ne dan a ce masa jarumi, dan ya sami yabo. Saboda haka yanzu bai da sakamako a wurina. Shi yasa hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama Allah zai ce wa masu riya wanda suke yin abu dan a gani cewa idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fal tanzuru hal tajiduna indahum jazaa'a. Wato ku tafi wurin mutanen da kuke nuna musu ayyukanku a duniya. Na ɗauka kayi sallah ne don mutane su gani, na ɗauka kayi ta sadaka, ka ta kashe kuɗinka don al'umma su gani, a yi ta maganar ka ana cewa wani akwai sadaka, ai wani akwai ƙoƙari, iyakanta kenan, don wannan kai ba don Allah ba. To ku tafi wurin mutanen nan da kuka ta yi don su gani su ji, sai ku ga cewa shin za ku iya samun aljanna a wurinsu? Akwai wani mutum da yake da aljanna da zai iya baka? To don me za ka yi ibada da Allah ya shar'anta maka ba don Allah ba, don wani ya gani? Wani bai da wuta, wani bai da aljanna. Wanda yake da wannan shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah ya ce wa man samma'a samma'a Allahu bi. Wanda yayi dan aji, ranar tashin alkiyama Allah zai tara mutane ya jiyar da su. Bayan sun gama ji kuma Allah ya tozarta shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya sa a tafi da shi wutar jahannama. Hadisi ya tabbata na Abi Hurairah, mutum uku da za a fara kona wuta da su mutane ne waɗanda suka yi riya, mutane ne waɗanda suka yi abu ba dan Allah ba. Mutum na farko mutum ne wanda ya karatu, ya karanta, ya yi wa'azi, ya yi da'awa. Allah zai zo da shi ranar tashin alkiyama a ce aka rama Allah, an yi karatu, an karanta da al'umma. Ya ce wallahi Allah haka ne. Ce to dan wa kai?
Sai ce na yi ne domin kai ya Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙarya ne. Fa'alta li yuqala alim. Kai ne dan a ce maka malami, shehi, babban shehi, kuma an ta faɗi. Duk duniya ta amsa ko ina da labarin awana akwai karatu, awana ya iya wa'azi. Saboda haka ba ka da sakamako kyakkyawa a wurina dan ba ni kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ja wannan mutumi akan fuskarsa a tafi da shi zuwa ga wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Mutum na biyu mawadaci ne da Allah ya mai arziki sosai, yana da kuɗi na fitan hankali, an gina islamiyya, an gina masallatai, an taimaki marayu, an yi ayyukan alheri, amma kash ba dan Allah ya ba. Wai ashe shi duk yana wannan ne domin a yi taimakon ana cewa yana da taimako. Shi yasa idan ya maka taimakon ma ba kai godiya a bainar jama'a ba sai ya fushi, saboda shi yana so idan ya yi maka kai mutane bayanin cewa ya yi maka dan aji a gani. To shi ba dan Allah yake yi ba, ba wai dan ya samu shi kawai shi a nashi haukan yana ganin cewa kawai in dai ya kashe kuɗin akan tafarkin Allah ko ba dan Allah ya ba, Allah zai ce mai ga aljanna. Saboda haka sai a zo da shi, ce dan wa kai na ba ka kuɗi kuma ka kashe kuɗin nan, ya ce ƙwarai dan wa? Ce Allah dan kai dai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce ƙarya kake yi, kai ne dan a ce jawad mai kyauta, a wani akwai kyauta kuma an faɗa a duniya ɗin. So sakamakon ka ya taru ya ƙare a can duniya, baka da sakamako a nan lahira. Lura da wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya sa a ja shi a ƙasa akan fuskarsa a tafi da shi wuta. Mutum da uku, mutum ne wanda ya je jihadi, bayan ya yi jihadi ya kashe kafirai a filin jihadi ya mutu, sai a zo da shi ranar tashin alƙiyama. Wani na'am, kai shahada, an yi jihadi, an yi kaza, ce ƙwarai kuwa, to don wa kai? Ya ce ya Allah dan kai ne. Allah ce ƙarya kake yi, duk wannan jihadi da kai ta fita kai ne dan a ce maka jarumi, li yuqala shuja'a. Kai burinka sunanka ya sauni ko ina, a dinga labarinka a matsayin ga wani wuri wanda ba a taɓa ganin irinsa, kuma mutane sun ta faɗi ta ko ina ana kallon ka a matsayin jarumi. To saboda haka wannan shine sakamakon ka yabo da ka sha a duniya, amma ni a wurina baka da komai na lada ita. Sai a ja shi akan fuskarsa shi ma sai a kai shi wutar jahannama. To wannan hadisin yana daga cikin hadisai wanda suke fi kowane hadisi tsoratarwa game da mutum ya abu ba dan Allah ba. Mutum ya abu ba dan Allah ba dan ya burge, wanda irin wannan abun ana yin shi ne dan neman yardan Allah. Ana yin shi ne dan Allah. Idan muna maganar tauhidi, muna maganar aƙida ingantacciya, jama'a muna magana ne game da cewa duk wata buƙata da kake da shi, to ka gane cewa babu wanda zai iya biya maka wannan buƙata sai Allah. Ko da wani ya ɗauka ya baka, ka gane cewa ya baka ne da ikon Allah. Duk wani abu da kaga ya faru a rayuwa to ya faru ne da ikon Allah, da izinin Allah. Wannan shi zaka samu a cikin suratul Ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Kace shine Allah makadaici, ma'ana Allah ɗaya ne. Cewa da aka yi Allah ɗaya ne jama'a, yana nufin Allah ɗaya ne a ina? A wurin bauta, bai da abokin tarayya. Allah ɗaya ne a cikin sunaye da sifofinsa, bai da abokin tarayya. Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne mamallaki, shi ke juya al'amarin duniyar nan. In ka ka samu Allah ne, in ka ka rasa Allah ne, ba wanda ya isa ya baka in ba Allah ba, kamar yadda ba wanda ya isa ya hana ka in ba Allah ba. In muna maganar tauhidi, wannan irin imanin ya tabbata a zuciyarka ya shiga ciki. Duk wata buƙata da kake da ita, ka gane Allahu samad, Allah shine wanda ake dumfara domin neman biyan buƙata. Kenan babu wanda zai iya biya maka buƙata in ba Allah ba.
Ba boka, ba ɗan tsubbo, ba wani malamin zaure mai kulumboto, ka riƙe Allah. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana addu'a a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan ibadojin da Allah yake so. Addu'a ibada ne mai muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala ya ware wa'insu halaye da wa'insu wurare da wa'insu lokuta na musamman na amsar addu'a. Kuma ya yi alkawarin cewa in mun yi addu'a zai amsa. Duka dalili saboda kada mu raba ɗaya biyu. Kada mu raba hankalinmu, muna so a wurin Allah kuma muna so a wurin wani Allah. Mu tara hankalinmu a wurin Allah ɗaya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roki Allah da wa'annan sunaye. Ku roke shi da kansa yake cewa ku roke ni da wa'annan sunaye. Misali malam, kana son rahama ne, sai ka ce ya Rahman irhamni, ya Allah mai rahama ka ji kaina. Misali kana son arziki ne, sai ka ce ya Razzaq, ya Allah mai azurtawa, urzuquni, Allah ka azurta ni. Kenan ga sunayen Allah nan ka haddace suka san ma'anarsu, ka dinga ɗaukar su kana sanya su a addu'o'inka. Kowane suna ya dace da wata buƙata da kake da shi a wurin Allah. Sai ya ce fad'uhu biha, ku roki Allah da wa'annan sunayen. Don Allah yana kishi a ce yau ka biye kana roƙon wani ba shi ba. A wata aya ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni, alƙawari da zan amsa muku. Ku duba ud'uni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni, alƙawari da zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, sai ya canza addu'a da ibada. Lalle wanda suke girman kai game da roƙona. Saboda da du'a ya fara ibada, a nan yana suke ce maka addu'a ibada ne. Ka ce kai ka fi ƙarfin ka roƙi Allah, ko sai dai ka sa wani malami ya ma addu'a, kai kawai kana zaune. Bukatar na malamin ne ko naka? Ba a ma Allah girman kai. Ka tsaya kai tsaye ka fuskanci Allah, ka gyara alaƙa tsakaninka da Allah, ta yadda in kai addu'a Allah zai biya maka. Amma ba ka zuwa saboda girman kai ka ce kai ba za ka yi addu'a wai za ka biya kuɗi a yi maka. Ba wata addu'a ta siyarwa, sai dai bid'a. Yadda ka san babu sallah ta siyarwa, babu azumi na siyarwa, to haka ba addu'a ta siyarwa. Ka ce wai wani zai min addu'a mun yi ciniki zan biya shi naira kaza, tun daga nan an samu matsala, domin ba dan Allah yake yi ba kenan, dan a biya shi yake yi. Ita kuma ibada in kana so Allah ya karɓe ta sai ai zama dan Allah aka yi ta. Ba laifi ba ne malam muna kyautata maka zato, dan Allah a sa mu cikin addu'a. Sai ka je ka ci gaba da addu'anka, malam kuma na taya ka. Kana yi, malam na taimakawa yana taya ka. Sauran ƴan uwanka musulmi ma za ka iya roƙon su duk ku sama addu'a akan wata buƙata a wurin Allah, sai a ci gaba. Allah bai sanya shamaki ba tsakanin ka kai bawansa da kuma roƙonsa. Ya ce kai tsaye ka roƙe ni, sai ya ce zan amsa maka. Ya ce ka ƙyale waɗanda suke girman kai game da roƙona, suna ganin sun fi ƙarfi. Allah ya ce ka ƙyale su, ka fita batun su, ka fita sha'anin su. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, sai ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin. Masu girman kai game da roƙon Allah, game da ibadar nan ta roƙo ta addu'a, ya ce za su shiga jahannama dakhirin. An mai nasiba saboda hali, wato hala kaunihim dakhirin, halin kasancewar su makaskanta. Shi yasa annabi ya ce addu'a, kaga addu'a huwa ibada, ai ita ce ma ibada. Ba a so ka roƙi wani ba Allah ba. A halin hatsari, a halin gobara, a duk wani halin musiba da ta sauka a gare ka, ka kira Allah. Allah ne mai yayewa. Allah ta'ala yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahu ma Allah. Wane ne ke amsa addu'a wanda yake cikin halin tsanani idan ya kira shi? Amsa shi ne Allah ne. Dan adam ko Allah ya shi da mantuwa ne da kuma gafala. Amma in ba dan haka ba, kai a matsayin ka na dan adam ka tsaya kai nazari.
Bukatu nawa ka nema a wurin Allah kuma Allah ya biya maka bukatu? Kai nazari sosai tun daga haihuwarka zuwa yau. Karanci watakila wata rana ka taɓa cewa Allah ka ba mu lafiya, kuma Allah ya baka lafiya. Wataƙila ka taɓa cewa Allah ka sa in girma, kuma ga kai ka girma. Wataƙila ka taɓa cewa Allah ka arzuta ni da samu ne aure, kuma yanzu ka yi aure. Wataƙila ka taɓa cewa Allah ina roƙonka ka arzuta ni da ƴaƴa, yanzu an baka. Wataƙila ka roƙi Allah moto ya baka, ko ka roƙe shi gida ya baka. Ashe wannan yana nuna maka cewa Allah na nan ko yana sauraron ka. To lokacin da wani abu ya tunkaro ɗan adam ne, wai sai ɗan adam ya ga cewa bari in ƙyale Allah yanzu, bari in bi doka ko ɗan tsubu ko wani malamin zaure mai shirka, sai ya manta da alkhairan da Allah ya mai shekaru baya. Kuma Allah bai ce ya gaji ba, kuma Allah bai ce na daina yi maka ba daga yau. Shedan ne kawai zai zo ya ɗauke mutum daga abin da yake mai kyau ya ɗora shi akan mara kyau, ya raba shi da Allah. Amma in ba haka ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa Allah ya isa, ai Allah da gaske ne ya wani ya isa, ba abin da Allah ba zai iya yi maka ba. Idan arziki ne kake so, akwai arziki a wurin Allah da yawa. Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce da duka mutanenmu da aljanunmu za mu taru a wani wuri, kowa ya roki Allah bukatarsa, Allah ya roki buƙatar kowa ya bashi, wannan ba zai tauye arzikin Allah ba. Face kamar a shigar da allura cikin Bahar Maliya ce, a tsoma ta a ciro ta, wannan ruwan da alluran ya fito da shi waje shine abin da Allah ya ba mu na arziki mu duka. Sauran da ya rage a teku shine arzikin Allah. Wanda ke nuna maka cewa ba wani abu mai girma a wurin Allah. To babban addu'a ɗin nan, so da dama muna siffanta da waɗansu siffofi ne wanda suke zamtowa kamar garkuwa da suke hana Allah ya karɓa addu'a. Shi yasa har wani lokaci sai muga kamar addu'an ba ta aiki, kuma addu'a tana aiki. Addu'a kuma tana da tasiri. Amma me? Wani lokaci mu da kanmu muke siffantuwa da wasu siffofi da za su hana Allah ya karɓi addu'a mu. Sai ga mun koma muna bin barauniyar hanya, muna bypass. Su kuma wa'incan da muke komawa ta barauniyar hanya ta wurin su, bokaye su ba Allah suka riƙe ba da. So ko da sun maka aikin bai da tabbas, na Allah shine mai tabbas. Nawa ne bokaye suka sa mai hannu ya arziki, kuma arziki bai tabbata ba? Nawa ne bokaye suka sa mai hannu ya hau kujerar mulki, kuma mulki bai tabbata ba, ya sauka kuma ya talauce? Wanda Allah zai ɗaukaka shi ne maɗaukaki, domin in Allah ne ya ɗaukaka ka tafi sama, to ka fata tafi kenan. Amma duk wanda zai ɗaga ka in ba Allah ba ne, wallahi tallahi babu tabbas. Abu na farko, wani lokaci mu ɗin kanmu ba ma tsarkake hanyar neman abincinmu. Ina nufin sana'o'inmu da hanyoyin neman kuɗinmu muna shigar da haramu. Magana ta gaskiya, ma'aikatan gwamnati wasu suna cuwa-cuwa, ana rashin gaskiya. ‘Yan kasuwa ana rantsuwa kan ƙarya, ma'aikata masu sana'a hannu ana cin amana. To kaga haramun idan ta shigo cikin arzikinka, to tana hana Allah ya karɓi addu'arka. Domin abincinka akwai haram, abin shanka akwai haram, tufafinka akwai haram, motar da kake hawa akwai haram, ƴaƴanka ka tarbiyyace su da haram, da shi kake school fees, da shi kake abubuwa na yaranka, da kuɗin asibitinsu da kaza. Shi yasa har tarbiyya take kwacewa daga yaranmu. Dalili saboda abin da muke ciyar da yaran ba kyau. To ba za mu ga duk inda za ka so su hau seti ba za su hau ba. Saboda jinin haram na yawo a cikinsu. Shine thumma zakara rajula, hadisi tabbatacce, annabi ya ambaci labarin wani mutum. Yutilu safar, yana wata doguwar tafiya mai nisa, in ji annabi. Ash'ata aghbara, yayi gizo, yayi kura, ma'ana kan shi gutu-gutu, ga shi duk yayi kura, ga hali na tafiya. Kaga yana cikin halin da yake buƙatar a taimake shi. Annabi ya ce wa mat'amuhu haram, amma abincin shi haram. Wa mashrabuhu haram, abin shan shi haram. Wa ghuzziya bil haram, ya ginu da haram. Sai annabi ya ce, ku ji wannan statement ne.
Anna yustajabu la, yaya za a yi Allah ya amsa mai? To ni da kai duka mu je mu nazari. Magana ta gaskiya ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah ya ce inna Jibrila alqa fi raw'i, mala'ika Jibrilu ya mun wahayi na ilhama a cikin zuciyata, ya ce Allah ya ce innahu, yadda sha'anin yake, la tamutu nafsun, babu ran da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, sai ta ci arzikinta duka. Wannan haka Jibril alaihi salatu wassalam ya gaya wa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ni da kai duka ba za mu mutu ba sai mun ci arzikin mu duka. Kai haƙuri, kai haƙuri, kar ƙosa. Shi yasa ya ce fala yahmilannakum istibqa'u rizqin ala an tatlubu bi ma'siyatillah. Kada ka daɗe baka yi kuɗi ba, wani abokin ka ya yi kuɗi, wani abokin ka ya arziki, wani abokin ka ya mallaki kaza, wani ya kai shiru, sai ka ce kai, ni ma dai bari gani in nemi kuɗin nan ta hanyar haramu. Annabi ce kar ka yi haka. Yana ma da kyau duka mu gane Allah bai kaddara kowa ya arziki ba, haka ne? Wani zai yi arziki, wani zai mutu a matsayin talaka duk zafin neman sa. Kai bari ma ba zafin nema ba ne ke kawo samu, abin kaddara ne. Shi yasa Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ne yake shimfida arziki ga wanda ya so, yake kuntatawa ga wanda ya ga dama. Kenan in ka wani an bashi, Allah ne bashi, wanda ba a bashi ba, Allah ne ya hana shi. Shi yasa ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya, mu muka raba wa mutane rayuwa, muka ba wani da yawa, muka ba wani kaɗan. So kada malam ka ga kaman arzikin nan shiru, har yanzu kai baka yi arziki ba, sai ka ce bari in neme shi ta haramtacciyar hanya. Annabi ya ce a'a, fattaqullaha, ku tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, kowa ya tsarkake sana'arsa. Kun ji maganar manzon Allah? Ya ce mu ji tsoron Allah, kowa ya tsarkake sana'arsa. To wannan haramun din da muke mu'amala da ita tana daga cikin abin da ke sa mai ta addu'a Allah baya amsa. Allah baya amsa. Wani lokaci kuma addu'ar namu akwai ta'addanci. Ma'ana ta'addanci shine sabon Allah. Wani lokaci za ka yi addu'a ne Allah ya sa wane ya talauce. Wannan ta'addanci ne. Don me za ka yi addu'a wane ya talauce? Allah ya kashe wane. A ta'addanci ne wannan. Allah ya haukata wane. Wannan ta'addanci ne. Allah ya sa wane ya hatsari. Wannan ta'addanci ne. Irin wannan addu'a ma Allah baya karɓar ta. Saboda ta'addanci ne. Wani lokaci muna yin addu'a ta bid'a. Addu'a ne za ka yi sai ka dinga waƙa kamar kana karatun Alƙur'ani. Wannan bid'a ne. Ba addu'a da waƙa. Ana addu'a ne magana da tawadu. Wani lokaci addu'an ne za mu yi gata, amma sai mu ce za mu yi adadi kaza a wuri kaza, za a yanka abu iri kaza, to duk wannan bid'a ta shigo, to irin wannan ba a karɓa. Sai dai kai addu'a ta dace da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kai ƙoƙari in za ka yi addu'a ka ribaci lokuta da ake amsan addu'a a ciki. Wannan ko ina magana idan ka shirya kenan, yanzu ka shirya za ka yi addu'a Allah ya karɓa. Ka tsarkake abincinka da abin shanka da tufafinka da komai naka ya zama halal fiyo. Yanzu ka shirya, eh, addu'an ka ba ta'addanci a ciki, ba bid'a, eh, to yanzu kuma sai kai ƙoƙari, misali kai azumi. Lokacin da ka zo buɗe baki, lokacin nan Allah yana karɓar addu'a. Kaga ɗaya. Na biyu, lokacin da ka shigo halin sujuda, kana wa Allah sujuda, wannan halin lokaci ne na karɓar addu'a. Ka ji biyu. Na uku, lokacin da aka kira sallah, a tafi a tafi har zuwa a tada iqama, Allah yana karɓar addu'a. Ka ji uku. Na huɗu, tsakiyar dare, lokacin da ya zamto ɗaya cikin ukun dare na ƙarshe ya rage, ka raba dare uku, to ɗaya cikin uku na ƙarshe, sulusul akhir, Allah saukowa yake zuwa sama ta ɗaya, yana cewa ina masu neman buƙata in biya musu. Ka ji huɗu. Na biyar, halin tafiya, daga nan zaka je Zaria ko zaka je Kano ko zaka je ina, wannan halin along the way hali ne wanda yake ana karɓan addu'a a cikinsa. Kaji biyar. Na shida, lokacin da ruwan sama ke sauka, Allah ya buɗe ƙofofin rahama, wannan yanayin ma hali ne da Allah ke karɓan addu'a. Kaji bakwai, lokacin da wani ya cuce ka, wani ko takalmin ka aka sace, an cuce ka, ko ba haka ba ne? To wannan halin An cuce ka, hali ne na kai addu'a Allah zai karɓa wanda aka zalunce shi. To mafi yawan maimakon mu addu'a mai kyau da za ta amfane mu, me aka sace mu mashin, tunda halin nan Allah na karɓar addu'a, nan ce Allah kaga an sace mun mashin, Allah ka maida mun da moto ko ka maida mun da kaza. A sai mu tsaya muna addu'a bala'i da waye da waye da waye da waye akan wanda ya sata, sai ya zama wannan chance din ya tafi a banza. Kai mashin bai dawo ba, kuma baka ribaci wannan dama na addu'a ba. So wanda aka zalunce shi. Abu na gaba, halin matsi. Halin matsi lokacin da kake cikin wani yanayi na takura a rayuwa da talauci da fatara da damuwa, wannan halin shi ma hali ne daga cikin halaye na addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ke karɓar addu'a. An fahimta ko? Halin ittirab kenan, halin matsi da kuma damuwa. To duka irin wayannan yanayi da makamantansu su ne ya kamata mu dinga ribata idan za mu roki Allah. To wanda wannan sai ga mun tara hankalinmu a wurin Allah. Daga ƙarshe, galibi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ita ce babban afa ko kace annoba da ke damu, wanda ke nisanta mu da Allah, kuma take sa mu barar da duniya, mu barar da lahira baki ɗaya. Duk duniya ba abin da Allah ya kyamata irin shirka. Duk duniya kuma ba abin da Allah ke so irin a kadaita shi. A kadaita shi ya zamto a ranka ba kowa sai Allah, samu Allah, rashi Allah. Kuma duk wani musiba da ya same ka a rayuwa, ka alakanta ta kawai Allah ne. In ma wani ya ce ni na ma, ka ce Allah ne ya mun, kai ka zama sababi ne. In na ci abinci yanzu na ƙoshi, abinci ne ya ƙosar da ni ko Allah? Allah ne, abinci kawai sababi ne. To duk wani wanda kake gani kamar ya ce ni ne maka, ni ne maka, Allah ne ya mun, kai kawai ka zama sababi ne. Kuma Allah nan zai iya yayewa dan ba wanda ya fi ƙarfin Allah. To sai mu riƙe Allah da kyau subhanahu wata'ala, mu koma ga Allah da kyau, mu inganta alaƙar mu da Allah. Sahabbai da yawa sun yi addu'a Allah ya karɓa. Wasu daga cikin su nan take ma suke addu'a Allah ya biya buƙata saboda sun gyara alaƙar su da Allah. An nuna mu lokaci yayi, za mu tsaya a nan ta hanyar buga misalin sahabi biyu kawai, Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullah ibn al-Muqarrin. Wa'annan suna daga cikin mujahidi a da'awa wanda suna addu'a Allah ke karɓa. Ba kuma komai ya kawo wannan ba, saboda tsakaninsu da Allah sun gyara alaƙa. Suna kiyaye farillai, suna kiyaye nafilfili, kuma sun tsare tauhidi da kyau, kuma sun tsaftace sana'arsu, suna cin halal, su sha halal, su sa halal, su zauna cikin halal, su hau halal, su ce da iyalansu da halal. Kai an kai matakin da a filin yaƙi, in aka ga yaƙin nan yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai a ce Abdullahi bin Bukhari ina kake, ka roki Allah ya ba mu nasara. Idan ya daga hannu ya ce Allah ka ba mu nasara a nan cikin filin yaƙi, kai wani lokaci ma rantsuwa yake ya ce wallahi za mu samu nasara, kuma wallahi sai an samu, saboda alaƙar shi da Allah tana da kyau. Sa'ad ibn Abi Waqqas akwai addu'o'i da yawa su mutane daban-daban daban-daban. Kai har akwai wanda suka mai sharri cewa ya musu sata, ya ƙwace gidansu, ya yi waye. Wata ce ya ci mata fili da gona da waye, ce in ƙarya ne Allah ya makantar da ke, Allah ya kashe ki a gonar, kuma abin da ya faru kenan. In ƙarya kake mu, Allah ya sa kai tsawon rayuwa kuma ya fitine ka da ƴan mata, kuma haka ya faru. So gyara alaƙar mu da Allah yana taimakawa wurin da mun yi addu'a sai ta wuce, da mun yi addu'a sai ta wuce. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon gyara alaƙar mu da Allah, Allah ya ba mu ikon kaɗaita shi cikin ibada. Za mu takaita a nan, wanda muka yi zama daidai ko Allah ya sa mu tarayya lada, kuskure Allah ya fi, Allah ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Alhamdulillah, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.